Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 78.
A wannan karan za mu tattauna game da wani rubutu da Profesa Umar Labdo Muhammad ya yi a shafinsa, wanda ya masa take da "Me tarihi zai faɗi gobe akan yaƙin Isra'ila da Gaza". Wannan rubutu ya yi shi kwanaki 2 da suka wuce, kashi na farko, yau kuma ya ƙara yin kashi na biyu, inda muka tattaro duka rubutun guda biyu za mu karanta muku su. Malam ya maganganu masu tsada sosai, inda ya tsokaci akan wannan yaƙi cewa yaƙi ne ma da ya samo asali tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba ne da yaƙin Mu'ta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura zaratan sahabbai irin su Abdullahi ibn Rawaha da Ja'far ibn Abi Talib suka je har suka yi shahada a cikin wannan yaƙi. Malam yana ganin cewa daular Rumawa ta jiya ita ce dai daular Rum a yau a ƙasar Amurka. Yana ganin Amurka, wacce take ƙarfafar Isra'ila da makamai, take ba ta gudunmawar kuɗaɗe, ita ce dai daular Rum ta sake sabon salo ta zo da sunan gwamnatin Amurka. A daidai lokacin da su kuma musulmai kwata-kwata ba su da daula. Duk da waɗannan ƙasashen na musulunci da ake da su a cewar malam, to amma kuma suna ne kawai, ba ƙasashe ne na musulunci ba. Abin da ke tabbatar da haka a cewar malam, ƙasashen da suka yi taron dangi a baya, wanda ya haɗa da Saudiya da sauran ƙasashe manya-manya na musulmai na Larabawa, suka karya lago suka 'yanta Kuwait. Waɗannan ƙasashen taron dangi suka yi, me zai hana Larabawan yanzu su ma su irin wannan taron dangin? Ƙyale abin da suka yi yana tafiya, ana kashe Falasɗinawa ba da haƙƙi ba, ana zub da jinanensu haka sakaka, suna ji suna gani, sai surutai kawai suke iya yi, wanda yake tabbatar da cewa kwata-kwata babu daular musulunci. Me yasa ƙungiyar Hamas ta zama cewa ƙungiya ce da ake yin yaƙi na musulunci a ƙarshen ta yanzu a yanzu? Duk da wasu suna cewa Hamas ba jihadi suke irin na addinin musulunci ba, to amma a wajen malam yana ganin suna wakiltar addinin musulunci ne gaba ɗaya. Menene dalilin hakan? Duka za mu ji a cikin wannan rubutu wanda malam ya yi, inda za mu karanto muku kashi na farko da kashi na biyu gabaki ɗaya. Profesa Umar Labdo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, yake cewa me tarihi zai faɗi gobe akan yaƙin Isra'ila da Gaza? Yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza yana iya zama mafi muhimmancin abin da tarihi zai rubuta a cikin wannan ƙarni na 21. Da yawa mutane ba su fahimci muhimmancin wannan yaƙi ba saboda ƙarancin fahimtar tarihi a wajen yawancin mutane. A haƙiƙa wannan yaƙi ci gaba ne na gwagwarmayar tarihi tsakanin musulunci da daular Roma, wanda ya fara tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karon batta ƙarfe na farko a wannan yaƙi mai dogon tarihi ya faru a yaƙin Mu'ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin rundunar musulunci da dandazon mayaƙan Rumawa, inda sahabbai uku manya waɗanda suka jagoranci yaƙin, Ja'far bin Abi Talib da Zaid bin Haritha da Abdullahi ibn Rawaha, Allah ya ƙara musu yarda, suka yi shahada. Yana da kyau mu san menene yaƙin Mu'ta gabanin mu ci gaba. A taƙaice, yaƙin Mu'ta yaƙi ne da aka yi a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya aika da rundunar musulmai kimanin mutum 3,000. Sai dai sun haɗu da runduna mai girman gaske ta kafirai waɗanda sun haɗa tsakanin wato Rumawa da kuma Gasasina, inda suka tara a masa taron dangin rundunoni har na sojoji kimanin mutum 200,000. Ta za a yi mutum 3,000 su iya fafata da mutum 200,000? Wannan yaƙi ya faru a wannan gari mai suna Mu'ta, wanda a halin yanzu yana cikin birnin Ordan. Al'ummar musulmai sun je sun fafata da su, inda al'ummar musulmai suka yi nasara a wannan yaƙi bayan Khalid ibn Walid ya karɓi tuta. Sai dai gabanin haka an kashe manyan kwamandojin musulunci waɗanda suka yi shahada, sun haɗa da Zaid bin Haritha da Abdullah ibn Rawaha da kuma ɗan amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ja'far ibn Abi Talib, ɗan uwa wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ake masa laƙabi da Ja'far bin Tayyar, saboda kasancewar Allah ya masa fuka-fuki bayan mutuwa, Annabi ya gan shi ya tashi sama ya tafi aljanna sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Wannan yaƙi shi ake kira da suna yaƙin Mu'ta, wanda an ce sababin yaƙin shine Shurahbil ibn Amru ya kashe ɗaya daga cikin 'yan aiken manzon Allah mai suna Al-Harith ibn Umair al-Azdi, lokacin da aka manzon Allah ya kashi da wasiƙa zuwa ga sarkin Busra domin ya kira shi zuwa ga addinin musulunci, sai wannan sarki ya ta'addanci a kansa. Wannan shine dalilin wannan yaƙi. To a cewar malam, wannan yaƙin na Falastina da Isra'ila kusan ci gaban wancan yaƙin ne, domin kuwa yanzu fafata ce tsakanin musulmai da daular Rumawa, wacce ita ce Amurka. Duk da ke daular Rumawa an yi ta ne a Italy, to amma a yanzu Domin Rum su ne kusan cibiya na Kiristanci. To yanzu kuwa Kiristanci, wato kusan Amurka ita ce take jagorantarsa ta hanyar amfani da mulkin duniya da take yi. Malam yake cewa masallacin Qudus, sai dai wani zai kawo iskalin cewa Biden Bayahudi ne, kuma da kansa yana bayyana ra'ayinsa na 'yan Siyoniya. Na'am, haka ne. To amma kuma yanayin yadda yaƙin yake tahowa da yadda tafiya take tafiya, za ka fahimci cewa akwai ƙaunaceceniya da taimakekeniya sosai tsakanin Kiristoci da Yahudawa domin cimma manufofinsu, wanda Kiristanci kusan shi ke jagorantar hakan. Yahudawa kuma su ne waɗanda ke shirya komai. Amma a zahiri Kiristoci kusan su ne suka fi wato koyin mulki ɗin sama da su Yahudawa. Malam ya ci gaba da cewa masallacin Qudus wanda a yau ake faɗa a kansa shine alƙiblar musulmi ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata 18 yana fuskantar sa a sallah, shi da sahabbansa. Mana wannan masallacin na Qudus shine farkon alƙiblar da manzon Allah fara fuskanta ya sallah kafin Ka'aba. Da haka musulmi ya daina jin cewa yaƙin Qudus ya shafi Falastinawa ne. A ya shafi addinin ka. Daidai yake da a ce Ka'aba da kake girmamawa an mamaye ta. Ana kashe musulman da ke wajen, kaga kai ake yaƙa kenan. Malam ya ce haka nan shi birnin Baitul Maqdis wanda a yau ake faɗa kansa, Yahudawa suna cewa nasu ne, Musulmi suna cewa nasu ne. Sarki Musulmi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ne karɓi makullansa da kansa daga hannun gwamnan Rumawa wanda yake mulkin garin a lokacin da sahabbai suka yanto shi. Har yau kada mu manta cewa wannan ƙasa a wajen musulmi ƙasar Isra'i da Mi'rajin annabinsu ce, kuma alƙiblarsa ta farko. Su kuwa Rumawa suna da'awar cewa ƙasar mahaifar Yesu ce, wato Annabi Isa alaihi salam, wanda suke ɗauka a matsayin ubangijinsu kuma mai cetonsu. Saboda haka wannan yaƙi yaƙi ne babba mai daɗaɗɗen tarihi wanda yake faruwa tsakanin musulmai da kafirai. Kafirai ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka, daular Rumawa ta yau, musulmi ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hamas. Ya kamata a ce a wannan yaƙi musulmi na faɗa ƙarƙashin jagorancin wata ƙasa ta musulmi mai ƙarfi, kamar daular Khilafa misali. Amma rashin irin wannan daula ya tilasta wa musulmi su yi yaƙi a ƙarƙashin ƙungiya. Wannan shine abu na farko da tarihi zai ambata dangane da wannan yaƙi, cewa musulmi ba su da daula. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, anan ne Dr. Umar Labdo rahimahullah ya tsaya akan wannan rubutu a kashi na farko. Yanzu kuma za mu ci gaba da inda ya tsaya a cikin kashi na biyu. Allah ya masa rahama ya ci gaba da cewa me tarihi zai faɗi gobe akan yaƙin Isra'ila da Gaza, kashi na biyu. A kashi na ɗaya na wannan makala mun tabbatar da cewa abu na farko da tarihi zai rubuta a dangane da wannan yaƙi shine musulmi ba su da daula. Kuma a nan muna ƙarawa da cewa musulmi ba su da shugabanci, saboda daula ba ta samuwa fa sai da shugabanci na haƙiƙa. Kowace al'umma kuma kowane tsari, aƙida ko falsafar rayuwa take bi, tana buƙatar daula wacce za ta ba ta kariya kuma ta kare wannan tsari, aƙida ko falsafa da take a kai. Musulman farko, ina nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su samu mafaka da makoma da kariya ba sai a ƙarƙashin daular da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa a Madina. Ragargazar da Yahudawa suke wa musulman Gaza a cikin waɗannan kwanaki 80 da suka shuɗe a gaban idon duniya yana tabbatar da ba su da daula. Tana yiwuwa wani ya tambaya, ta za a ce musulmi ba su da daula alhali ga ƙasashen musulmi sama da 50 a duniya? Amsa: kasancewar waɗannan ƙasashe suna kallon ragargazar da ake yi wa musulmin Gaza na kisan ƙare dangi da rusa birane akan mazaunansu da rusa asibitoci da makarantu da tituna da gadoji da matatun ruwan sha da duk abin da yake taimakon rayuwar ɗan adam, amma ba su motsa ba, wannan shi ke tabbatar da cewa ba daulolin musulmi ba ne kuma ba na musulunci ba ne. Idan mai karatu yana shakka, ya duba wannan. A yaƙin 'yanto Kuwait daga mamayar Iraki, wanda aka yi wa laƙabi da Desert Storm, ƙasashen Larabawa sun ba da gudunmawa kamar haka. Ƙasar Masar ta ba da soja 20,000, ƙasar Sham Syria ta ba da soja 14,000, ƙasar Morocco ta ba da soja 13,000, ƙasar Kuwait ta ba da sojoji 9,000, ƙasar Oman ta ba da soja 6,300, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba da soja 4,400, ƙasar Qatar ta ba da soja 2,000. Saudi Arabia ita ta karɓi bakuncin sojojin ƙawance na duniya kuma ta taimaka da makamai da jiragen yaƙi masu yawa. An ce jiragen yaƙin ta sun kai hare-hare sama da 7,000 a yaƙin. Abin tambaya a nan shine, ina waɗannan ƙasashen Larabawan a yanzu? Me zai sa ba za su haɗa ƙawance su kai wa 'yan uwansu Falasɗinawa agaji ba? Mu kwana a nan. To in masu kallo, Allah ya muku rahama, a nan idan muka haɗa maganganun malam za mu fahimci inda malam ya dosa. Malam yana nuna takaicinsa a fili game da yadda ƙasashen Larabawa suka ƙi haɗa kai domin ƙwato Filisɗinu bayan mamayar da Turawa suka yi mata. Yadda yake a baya sun jarraba hakan ba su yi nasara ba. To amma a yanzu me zai hana su jarraba hakan, domin suna da ƙarfin tanadi sama da baya? Sun samu ci gaba, duniya ma ta yi ci gaban da abin da aka yi musu a baya ba zai yi a yi musu a yau ba. Nasarorin da Hamas ke samu kaɗai ya isa ya nuna maka da za su haɗa kai Zai wahala a ci nasara kansu. Asali ma wataƙila yaƙin bai zama dole ya wakana ba. Shi yasa malam ya bada misali da yadda suka haɗa kai suka yi taron dangi a 1990, inda suka ƙwato Kuwait wacce Iraki ta mamaye ta cikin watanni 7. Wanda bayan Iraki ta mamaye wannan gari, ta ƙwace iko da ƙasar Kuwait, ta shiga da ita ƙarƙashin ikon Iraki. Daga baya Laraba suka haɗa kai suka fafata da su, kuma suka ci nasarar dawo da daular Kuwait, aka kafa ta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta kamar yadda take a baya. Me zai hana su jarraba wannan a yanzu? Amsar a fili take, shine ƙin mutuwa da son duniya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da kuma munafici na shugabanni na ƙasashen Larabawa. Mafi yawa daga cikinsu suna da kyakkyawar alaƙa da Turawan Yamma, wasunsu ma sun yi auratayya da su, sun hayayyafa. To saboda haka faɗuwar Musulunci a wannan lokacin alhakinsa yana koma kan manyan ƙasashen Larabawa waɗanda su ake kalla a matsayin wakilai na addinin Musulunci. Haka zalika za a iya ba da amsa da cewa abin da yasa ba za su yi wannan haɗin kai a yanzu ba, saboda ai ba musulmai ba ne suka mamaye Falastinu, can kuma musulmai ƴan uwansu ne. Kaga yayin da Iraki ta mamaye Kuwait, za su iya haɗa kai domin babu tsangwamar kafiran duniya, yasu yasu ne. Asali ma ƙasashen duniya suna iya ƙarfafa su domin su yaƙi da Kuwait ɗin. Amma yanzu tunda waɗanda suka mamayi wato Filistinu Isra'ila ce, wacce 'yan lele ce a wajen manyan ƙasashen duniya na Turawa, kaga yiwuwar su haɗa kai ɗin a yanzu abu ne da su a yanda suke tafiya da tsarin su, yanda suka sa kwaɗayi a ransu, suka jefa rayuwarsu cikin rayuwar Turawa, zai wahala su iya yin wancan taron dangi domin kuɓutar da wato Filisɗinu daga halin da take ciki. Akalla suna iya kuɓutar da ita, ko ba ta hanyar ƙarfin soja ba, ta hanyar sanya takunkumi da yanke alaƙa, amma kuma ba za su iya aikatawa. Kamar yadda muka faɗi a baya, nasarar da Hamas take samu yana nuna maka da sun haɗa kai da sun yi nasara, amma kuma jarabar san duniya ba zai basu ba. Allah Ubangiji ya Wannan shine ƙarshen wannan shiri. Idan malam ya sake sabon rubutu, insha Allah ta'ala za mu karanto muku tare da yin tsokaci a kai.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.